Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka. Babi na 59.
Humra, original humra, wato Nurul Kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko, mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta, wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta, tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan Nurul Kalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, ‘Yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan Nurul Kalbi da kika gani, wannan humra ta Nurul Kalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zan ce muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi, sai ya tashi. Da zaran ya so suni ƙanshin ki, sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta Nurul Kalbi, ‘yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta, zaki karanta Malikin Nasu ƙafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba, sai ki shafa, sai ki ce, "Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna." Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta Nurul Kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.
To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Jummai, daga yau sai yau kar ki sake zuwar min gida. Yarki nake aure, ba ku ke aure na kamar yadda kuka saba ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko Alhaji da kuka tafke shi da asiri, yanzu kan shi ya fito a tukunya. In kin koma Najeriya kya ji mummunan labari. Ita kanta yarki alhalin mijinta na baya da iyayen shi ke bibiyarta. Hakan ma nata yayi kyau. Bari mu jira naki, ƙila kafin ki mutu haushin kare zaki soma. Alhaji Liti, kar ka kuma kallon mahaifiyata ka dinga faɗa mata kaifafan maganganu irin wannan. Ban san sanda na miƙe tsaye ba, cikin ɗaga murya da dakiya nake magana da shi. Mari ya gaura min, ya kai hannu zai ƙara min, mama ta shiga tsakani. Marin akan kumatun ta ya sauka tau. Alhaji Liti ya ɗaga ƙafa ya tunkuɗo mama ta faɗo jikina. Duk muka zube a ƙasa, muna kukan baƙin ciki. ‘Yan iska, wallahi ni ba ƙaramin aiki na ba ne in muku fitsari aka ba. Ni babu wata tsohuwar ‘yar iskar da ta isa ta juya ni. Na fi ku bin bokaye. Mahaifina tsohon ɗan tsibbu ne, kuma wallahi gobe gobe ki tattara ki bar min gidana. Kar ki kuma zuwar min. Ke ba ke ma ba, har waɗannan karuwan ƙannan nata kar su sake su tako inda muke. Ke kuma ki taso don ubanki ki kawo min yara in yi musu huɗuba. Wani gigitaccen kuka na kuma saki mai ƙarfin sauti. Na yi imani duk wanda ke tsakar gida ka iya jiyo kukana. Wani irin duhu ne yake mamaye min idanuna. Kaina ya sake tsananta ciwo ainun. Addu'a dukkan wacce ta zo bakina cafkarta nake yi. Bin bokaye masifa ne. Da ba don na ƙi bin Allah a baya ba, da yanzu ina rayuwa daidai da ta mutane. Wannan bala'i da mai yi kama, a ce mijin kai mari mahaifiyarka, ya sa ƙafa ya shure ta ya zage ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min agaji. Haka na sa Bulama ya ta wulaƙanta iyayen shi. In ya ga wayarsa sai ya yi tsaki ya dube ni ya ce, su Baba Kura sun fiye naci kamar ni kaɗai ne a cikin gida. Ni kuwa a lokacin ji nake kamar an yi min bishara da gidan aljanna don tsantsar daɗi.
Ina zaune daga ni har mama inda Alhaji Liti ya ture mu. Kawai sai muka gan shi a mugun fusace, hannun shi riƙe da igiyar wuta. Ihu muka shiga yi ne da mama. Alhaji Liti ya shiga zane ni ciki da waje. In mama ta miƙo hannu don ta tare ni haka zai zuga mata bulalan nan. Da mama ta ga dai da gaske kashe ni zai yi gadan gadan ta nufo shi, ta cakume shi. Cizo ta gasa mishi a kumatun shi. Zafin cizon ne ya sa ya faɗar da mama a ƙasa, ya taka mata ƙafar. Idanuna ne suka rufe ruf dukkansu na daina ganin sama. Sai sautin ihunta kawai nake ji. Sai farkawa na yi na ga Hajiya Kubra a kaina. Mama kuma ban ganta ba a ɗaki. Hajiya Kubra, ina mahaifiyata take? Ba dai tafiya ta yi ba ko? Bata tafi ba Zubaina. Nabila da Rashida sun raka ta gidan ɗori. Kamar ta samu tsagewar ƙashi ne a ƙafa. Abin da nake so da ke shine mu je in raka ki ɗakin Alhaji, yana sama yana jiran ki. Sannan zan faɗa miki in kina son kanki da arziki kar ki sake tanka ma Alhaji. Balle har ya miki irin wannan duka. Kaina na sauke hawaye na shitata a kuncina. Da taimakon Hajiya Kubra da taimakon Nasiba diyar wajenta muka isa ɓangaren Alhaji. Na ci sa'a yana falon ƙasa. Yaron Hajiya Kubra ta bashi ya sa hannu ya karɓe su. Rannan nashi a murtuƙe. Ni dai ina ƙasa na ƙume da haushi, kallon shi ma ba zan iya ba. Ina ji yana mis da baki yana ma yaron addu'a. Can ya miƙa ma Hajiya Kubra da Zainab yaron. Na sa musu suna Fatima da Aisha. Wannan ita ce Fatima, wannan Aisha. Ai musu inkiya da Hassana da Usaina. Sannan gobe ina da zama da ku a cikin gidan nan. Dan na ga raini da rashin ɗa'a ya soma damun ku. Ina son zan yi matuƙar hanci. Ke kuma ki ƙara jaddada ma uwarki gobe ta tattare ta bar min gidana. Duk ranar da na sake ganin ta a gidan nan sai na zauna a ruwan cikinta na yi mata fitsari. Yar iska mara tarbiyya, wacce bata gaji tarbiyya ba. Masu abin faɗi. Ko Alhaji da ‘yar uwarki ta dabaibaye shi da asiri. Asirinku ya tonu, ya sake ta saki uku ya huta. Ga lalura da ta kamu da shi. Wallahi ba ku ga komai ba ma, ni kaina da ɓarnar da za ku yi min sai ta fita Alhaji. Tunda na fi shi kumbar susa. Ke da kwanciyar hankali har abada, aurena da ke ba saki babu yaji. Na zame miki duwawu, dole ki zauna da ni. Ku fice min da gani. Da taimakon Hajiya Kubra muka bar sashen Alhaji Liti. A tsakar gida muka tarar da Zara tana hararwa. Tunda na haihu Zara ko barka bata leƙo ta yi min ba. Yanzu ma tana gani na ta saka dariya. A hayye an dai yi abin kunya. Faɗa da mijin ƴar har da cizo. Ƙila dangin mayu ne kowa ma ya sani. Damuwar da ke damuna ta fi ƙarfin in tsaya tanka ma Zara. Jikina har rawa yake yi. Maganganun Alhaji Liti akan saki ukun da mijin Asiya ya yi mata ya gigita ni. Na shiga tambayar kaina, to ya ma aka yi san asiri aka yi mishi? Ina zama a bakin gado mama suka dawo ita da su Rashida. Ƙafarta ta yi sintim, gefen idonta ya tara jini, ga ciwo a bakinta. Ajiyar zuciya kawai na sauke na dinga bin kowa da idanu. Kaina kuwa riƙewa yayi gam. Jiri ne ya kwashe ni na faɗa gado lu. Dole haka mama ta sa aka kwashe ni zuwa asibiti. Gado suka bani dole, saboda jini na ya hau sosai. Washe gari mama ta kama hanyar Najeriya. Ko sallama da juna ba mu samu damar yi ba. Rashida ke zaune da ni a asibiti. Kaduna. Misalin ƙarfe 6 yamma mama ta sauka a tashar mota daga Kano zuwa Kaduna. Dan jirginta na Kano ne. Da sallama ta shiga ɗakin ta iske Rakiya da Naja'atu ɗiyarta. Asiya kuwa tana kwance a ƙaramin gado kamar babu rai a jikinta. Wuyanta ya kumbura ya yi sintim da shi tim. Rakiya, haka jikin na Asiya ya tsananta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhajin kuwa ya dawo ko tun da ya zo ya ajiye min ita bai waiwayo ba? Rakiya ta ce, yayi haɗarin mota kika yi ne? Na ga kin shigo har da sanda. Ga fuskar ki duk cizo. Zama mama ta yi ta ce, ke dai Rakiya bari. Mijin Zubaina ne ya haɗa ni da ita ya dinga jibgar mu. Kin ga ƙafata targaɗe da tsagewar ƙashi na samu. Ita kanta fa Zubaina ciwo take yi mai tsananin gaske. Amma wallahi ya ƙi bar ni in zauna da ita. Tana asibiti babu mai kulawa da ita sai kishiyoyi. Ni rayuwar ma ta fice min akai. Salati Rakiya ta shiga rattabawa ita da Naja'atu. Yau ni na ji tsiya da wasali ƙasa. Amma wannan miji na Zubaina akwai tambaɗaɗɗe. Ki duba yadda Bulama yake haba-haba da mu in mun je gidansu. Ya haɗo mu da 19 na arziki. Ya ɗauko mota ya kawo mu har gida. Abinci da azumi mu ma sai dai mu taimaka wa maƙota. Sallar layya fa ki duba yaya har ni yake yi ma layya. Ga atamfar sallah da takalmi da yake aiko wa Zubaina da shi. O duniya kenan. Ni na ɗauka yanzu ne Zubaina za ta huta, ashe kallon kitse muka yi ma rogo. Mama ta share hawayen da yake zuba ta ce, ke dai bari tuna min wannan yaro Bulama Rakiya. Rakiya ta ce, Kin ga Naja'atu ma uwar miji ta hana ta zaman auren fur, ta sa mijin ya koro ta gida, amma bai bata takarda ba. Yaya fa Alhaji ya saki Asiya saki uku. Yaya da ya zo ma ƙin shigowa ya yi wallahi. Kishiyarta ya turo, uwar gidan shi kenan da takardar ta shigo ta kawo. Tana wani takama, ni ba ma wannan ba. Gidajen da yarinyar nan ta giggina aka zuba haya, duk ya ƙwace gidajen. Sannan ya ce duk wanda ya taka gidan shi da sunan kwasar kaya ko ganin yara, to kotu ce za ta raba su. Shi yasa nake zargin kishiyar ta ce ta tafka mata wani asirin. Mama kuka wiwi ta fashe da shi har tana birgima. Sai faɗi take ta shiga uku, ta lalace, asirinta ya tono. Yaya, ba fa kuka ba ne mafita, yanzu mu yi abin yi. Wajen wani mai maganin za mu kai yarinyar nan? Mama ta miƙe da 'yan sandar ta a hannu ta ce, "Rakiya, mu soma zuwa gidan Malam Babba. Naja'atu, ki fita ki taro mana ɗan sahu tunda gidan ba wani nisa." Naja'atu ta fita ta dawo da mai ɗan sahu. Ita da Mama Rakiya suka yanke Asiya zuwa ɗan sahu. Mama ta rufe ɓarinta ta biyo su. A bakin ƙofar gidan Malam Babba suka tsaya. Sun kuwa ci sa'a yana ciki don sun hango layin mata. Mai ɗan sahun suka sallama. Aka sake tarairayo Asiya zuwa zauren gidan Malam Babba. A benci suka zauna suna riƙe da Asiya. Mama da Mama Rakiya kowacce ta yi jigum. Abin duniya ya ishi waɗannan bayin Allah. Mama ta ɗaga wayarta ta kira Musa. "Hello Musa, ka zo nan gidan Malam Babba ka same ni. Mun kawo Asiya ne." Musa ya amsa mata da cewar shi baya garin. Ya je wajen wata yarinya a Jigawa. Da tsaki mama ta datse wayar tana tsine ma Musa. Mama Rakiya dai bata ce komai ba, tana riƙe da Asiya. Sannan a hankali har layi ya zo ya iske su. Haka suka kuma tattagar Asiya zuwa cikin ɗakin Malam Babba. A gefe wata tabarma ya nuna musu ya ce a shimfiɗe Asiya. Umarnin shi suka bi suka shimfiɗe ta. "Jummai, lafiya? Wannan ba Hajiya Asiya ba ce?" Mama ta share zufa ta ce, "Ita ce, ka ganta nan, kishiya ta sabauta min ita. Miji ya sake ta. Duk wasu kadarorin da ta tatsa a jikin shi komai ya ƙwace." Malam, kai min rai. Miƙewa Malam Babba ya tsuguna a gefen Asiya. Ya kama kanta yana dubawa. Ya daɗe yana nazari kafin ya ɗago da kanshi ya ce, "Jummai, an fa yanka ta tashi. An samu gagarumin matsala dangane da aikin da na yi ma Hajiya Asiya. Don kin ga wannan ciwon nata, ƙaiƙayi koma kan masheƙiya aka turo mata. Da yanzu kishiyarta ce a cikin wannan lalurar." Mama ta sa hannu aka ta ce, "Shikenan Jummai, ƙaryarki ta ƙare, alƙadarinki ya karye Jummai." Malam, to yanzu menene abin? Sannan wace ce ta yi mata irin wannan mummunan aikin? Ƙasar da yake duba da ita ya soma zanawa. Ya jima yana zanawa yana gogewa, daga bisani ya ce, "Ƙasa bata nuna mana wanda ya ƙaiƙayi koma kan masheƙiyar ba. Babban matsalar shi ne maganin makarin shi ne babu Jummai. Yarinyar nan kuma yadda ita gida mutuwa za ta yi. Aljanu sun fi dubu a jikinta. Jummai, ku tashi ku tafi. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Dama a ƙarshen masu bin bokaye ba ƙarshe ba ne mai. Komai daren daɗewa wata rana za su zama ababen tausayi." Nan su mama suka ɗauki Asiya suka nufi gida. Washe gari suka kuma zazzagaye boka da 'yan borin da suka sani. Duk inda suka je cinye musu kuɗi ake yi. Amma babu wani canji, wuyan Asiya sai kumbura yake sake. Mama ba ta da zaɓi, dole ta je gidan Kawu Tanko ta zayyana mishi halin da Asiya take ciki da kuma wulaƙancin da Nafisa take fuskanta a wajen mijinta da ma dangin shi. Da irin yadda suka kwashe da mijin Zubaina, tana yi tana kuka. Shiru Kawu Tanko yana nazari tare da jinjina ƙudurar Allah da yanda yake kama mai laifi, duk abin da ya shuka ya girbe abin shi. Ya ji daɗin faruwar hakan ba don baya son su Asiya ba, sai don ya zame musu izina da ma masu karatu baki ɗaya. Kwatancen wani ƙauye ya yi musu a Bauchi, ya ce su tafi can ko Allah zai sa a dace. Sai dai fa babu kuɗi a hannayensu. Haka dole su Sagiru suka sa gidan gadonsu a kasuwa suka siyar, aka tarkaɗa kuɗin. Mama da Nafisa da Gwaggo Safiya ne aka shirya tafiyar da su. Ita kanta Nafisa a cikin tsangwama da hantara take a wajen mijinta. Ya ɗauke mata wuta, ba ta jin daɗin zaman da shi sam. Ta yi baƙi, ta yi muni, duk 'yan kadarorinta sun salwanta a hanyar bin malamin tsibbu da bokaye. Da komai nata ya ƙare ne sai haƙuri ta zuba masarautar Allah idanu. Zanin ɗaura wannan bata da na kirki, ga ciki na biyu a jikinta. Halin da mama ta bata labarin Zubaina tana ciki da halin da ta ga Asiya a ciki da irin yadda mama ƙafarta take mata mugun ciwo. Shi yasa ta saduda ta bi Allah, ta bi koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan malamin da za su je wajen shi malami ne na gaske, ba mushriki ba. Zubaina kuma suna waya da ita babu laifi.
Kwananta 3 a asibiti aka sallame su suka koma gida. Bulama Babba. Yau ya kasance ranar Asabar wanda ya yi daidai da 20 ga wata da Bamadu ya tsaida ranar mitin na gida. Tun sassafe na gama shirina a gurguje. Don Mama Gana tun Asabar fari take jaddada min in zo ta gidanta mu taho tare. Domin siya Ari ba sa nan, duk sun yi tafiya. Ina fitowa na samu Bawa a falo yana aikin gida wanda makaranta ta ba su domin kar a bar su a ranakun hutu haka nan. Bawa, ina Maryam take? Me yasa baka je ɗakin karatun ku kayi karatun a can ba? Ina Anisa fa? Bawa ya ce, suna ɗaki da su Maryam. Abba, yanzu Umman Anisa ta yi mata wanka. To maza tashi mu je da matar yanzu. Abba, muna da Islamiyya kuma jarabawa za mu zana. Kai na dafe don na sha'afa da batun jarabawarsa. Hannun shi na ja zuwa ɗakin yaran na haɗo kansu muka fito. Sai da na kulle sashen sannan muka nufi sashen Ahmad muka nufa. A guje suka shige suka bar na tsaye, Hajara ce ta leƙo. Bulama, ina kwana? Lafiya Hajara, ya hidima? Ahmad fa? Ai ya fita tun safe, ya ce akwai aikin da zai gudanar a kamfani. Sallama na yi mata kawai na wuce. Bayan na bata ke, ko da na je gidan Mama Gana ta gama shiri ta jima tana jira na. Ai kuwa ina shiga ta diran min da masifa. Ni dai sai haƙuri nake bayarwa. Wani hanya ne Mama Gana ta ce, wani Bulama Babba, baka ji alamar sauyi a muryar uwarka ba tunda Baba Kura ya rasu ba? Gabana ne ya faɗi ras na dubi Mama Gana na ce, a'a, wani abu kika ji mama? O'o, kawai dai ni in na kira ta sai in ji tana sha min ƙanshi. Duk da na san mutuwar miji akwai ɗaci, amma ai ba mu muka kashe Baba Kura ba. Sa'inin shi ne ya cika, ni na ga kamar ta sauya. To ƙila dai saboda rashin mijinta da ta yi ne, kin san Baba Kura da barkwanci. Mama Gana ta saɓe bakinta kawai. Ni kuwa na shiga tunanin me yasa Hajji za ta ɓullo da waɗannan ɗabi'u a yanzu da gidan babu abin da suke buƙata sai haɗin da riƙo da zumunci. Lallai ta ɗauko hanyar wargaza zumuncin cikin gida, amma insha Allah ba za ta samu wannan nasarar ba. Haka ne ta aikin tunane-tunane, hirar ma jifa-jifa muke yi da Mama Gana. Daga baya ma bacci ne ya awon gaba da ita. Kai tsaye falon Baba Kura muka haɗu kamar yadda aka saba. Wannan taron shine taro na family na farko da aka gudanar babu Baba Kura. Kowa ka kalla da ɗan guntun hawayen shi a idanun shi. Mama Gana ma na shigowa ta fashe da kalan nata kuka. Ni dai hawaye kawai nake sharewa da bayan hannaye. A kusa da Gunsum na zauna. Bamadu ne ya fito ni da hannun shi ya nuna mini kusa da shi. Dawowa ne na zauna a kusa da shi. Allah ya gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu, ya gafarta ma dukkan muminai baki ɗaya. In tamu ta zo Allah ya mana cikawa da kyau da imani. Bulama Babba, a matsayinka na shugaba kuma jagoran gidan nan, tashi ka buɗe mana taro da addu'a domin mu gudanar da abin da ya tara mu a nan. Wasu na san suna da uzuri. Umarnin Bamadu na bi ta hanyar miƙewa na buɗe taron da addu'a mai tsayi. Daga bisani na zauna kaina a ƙasa. Na tara wannan taron ne a bisa dalilai. Na farko, ina so zan soma da sake jaddada maganar zumuncinmu. Sannan ina so ‘ya'yanku tun yanzu ku zaɓa musu matayen aure. Maza mazan kenan domin a sake cakuɗuwa. A haka ne zumunci zai sake yin ƙarko da yardar Allah. Mu yi haƙuri da kayukanmu, mu yi haƙuri da ‘yan uwanmu. Banda riƙo, duk da na san ba a yin wannan a cikin wannan halin. Amma duk wanda yake da abin faɗi ya yi bayani. Duk wanda aka yi wa wani abu da ran shi ya so sai ya sanar kafin in ɗaura daga bayani. Shiru Bamadu yana sauraron ko da mai ƙorafi. To ni dai da ƙorafi na biyu ne kacal. Kuma dama irin wannan ranar nake jira in faɗi abin da ke raina. Hajji Gana, tunda Baba Kura ƙasa ta rufe idanuwan shi, shikenan mata ta soma cika tana batsewa. In an kira ta a waya sai kaji tana magana kamar wata ƴar tauri. To ta fito fili ta yi bayanin in akwai abin da yake damunta sai mu ji. In kuma rabon gadon da aka gudanar bai yi mata ba, sai ta yi bayani a gaban kowa. Ƙorafi na biyu akan Yohanas ne Madu. Ni dai ya fushi da yarinyar nan da kake yi ya isa haka. Tunda dai tana iya bambance fari. Bamadu ya dakatar da Mama Gana ta hanyar ɗaga mata hannayen shi. Kuma ta yi da bakinta kallon shi mai kan Hajja. Kin ji abin da Mama Gana ta faɗi. Kina da abin da zaki ce ne dangane da wannan tuhumar da take yi miki? Kallon ta na yi ran nan nata a mugun ɗaure ta ce, babu wani abin da kowa ya yi min. Damuwar mutuwar mijina ita ce ta dame ni. Ya kamata a yi min uzuri. Batun rabon gado ai na san ba da ka aka yi ba. Asali ma Bature ne ya zo da malaman da suka yi rabon gado. Bamadu ya ce, to Mama Gana, kin ji amsar. Akwai wani mai ƙorafin? Shiru babu wanda ya tanka, hakan ya nuna babu kenan. Sai Bamadu ya ɗora bayanin shi da cewa, Sai magana akan Yagaji da Yana iyalan bana. Ni da su mun daidaita tsakaninmu, zan aure su su zauna a ƙarƙashina domin faɗaɗa zumuncinmu. Sai kowacce ta ci gaba da zama a ɗakinta. Na tabbatar yara za su yi farin cikin haka. Dan falo ya ɗau suwa sai hamdala ake yi. Bayan an nutsu ya ci gaba da magana. Yau za a yi ɗaurin auren insha Allah. Sai maganar mata-matan cikin gidan nan. Surukai da muke da su da namu yara da suke gidajen wasu. Na ba kowacce ₦20,000 20,000. Ba don komai ba, ba don mazajensu sun gaza ba. Kyauta ce daga baban yaran. Bulawan babba, ga kwali nan. Tun jiya na sa Dala ya warware 20,000 20,000 ka miƙa ma mata. Surukan gidan in an gama taro sai a ba su nasu. Miƙewa na yi na bibbe su da 20,000 20,000 ɗin nan. Sai godiya da washe baki suke faman yi. Sai da falon ya kuma nutsuwa sai Bamadu ya ci gaba da magana. Na samu ƙorafe-ƙorafe masu tarin yawa akan gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da na miƙa Yohanasu. Har mijinta yana kai kukan shi wajen mahaifiyar Ahmad. Ta zo ta same ni, hatta dattawan unguwa sun tare ni da zancen. Haka dangin Innana suka yi ta sintiri duk dai akan batun. To ku sani baƙin Yohanasu ba ne ya sa na miƙa ta wannan gida ba. Kuma ba wai ban